A gida ɗaya, babi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kar ki damu da kishi da ita. Matan da suka fita sun ce mijinki suke so, bai kula su ba sai ita. Saboda haka ke ce kawai matar mijinki. Shiru kawai tayi saboda kunya. Gaba ɗaya kalamansa suka saka ta. Yanzu har ya mata fassara da kishinsa take yi kenan. Ki kira min Hajiya, please. To yaya, ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukar wayarsa. Ringing biyu ta miƙa mishi wayar. Hajiya ta yi sallama. Hakan ya sa Khadija saurin fita da ta ga yana magana da ita. A tsakar gida ta fita ta samu Inna na dama koko. Har ƙasa ta duka ta gaida ita cikin girmamawa kafin ta amsa tana tambayar ta mai jiki. Tana bata amsar da sauƙi, yayin da Sa'adiya da ke zaune gefe ta dinga kallon ta. Khadija ta nuna tamkar bata san da ita ba. Tana a nan malam ya shigo suka gaisa da shi. Tana ƙoƙarin tashi ta koma ɗaki, Yaya Kamal yayi sallama ya shigo. Hannunsa ɗauke da basket babba shaƙe da kayan breakfast. Fuska a sake tace, "Sannu da zuwa Yaya Kamal, kawo kayan." Yana murmushi ya ce, "A'a Khadija, kece da sannu wallahi, kina ta kula mana da yaya." Ya faɗa yana tsayawa suka gaisa da Inna Yalwa kafin ya wuce ɗakin da su Khadija suka sauka. Khadija ta bi bayansa. Yaya Mahmud na zaune idanunsa a buɗe kai kace yana gani a zahiri, amma a baɗini duhu yake gani. Amsa sallamar Kamal yayi bayan ya ijiye basket ɗin ya gaida shi, haɗe da sanar mishi Abba da Daddy na nan tafe anjima duba shi. Yaya Kamal bai jima ba ya musu sallama ya fita kafin Khadija ta taimaka mishi yayi wanka. Bayan tayi ita ma suka yi breakfast a tare. Malam ya shigo ya ba da magani akan a shafa mishi a fuska kawai. Ba'a jima da shafa mishi maganin ba bacci ya ɗauke sa. Zaune suke gaban wani mashiririncin boka ya tasa tukunyar tsafinsa a gaba yana wani surƙulle. Yaya Mahmud ya bayyana sai kuma ya ɓace. Yayi hakan kusan sau uku, daga baya ruwan suka dinga hayaƙi da tururi. Kallonsa Alhaji Mudi yayi ya ce, "Wannan yaron yana da riƙo da ibada da addinin Musulunci sosai. Bana da zaton zaku yi nasara a kan shi sai sa'ar gaske, saboda na tura aljanun kafirai baƙaƙe kuma, amma ba su iya raɓarsa ba saboda ƙarfin addu'o'i da kafe-kafe da ke a jikinsa. Ko da za su ci galaba a kansa sai yana tare da janaba. In kuma kuka ce za ku matsa, to fa ko me ya biyo baya ku yi kuka da kanku." Alhaji Mudi ya ce, "Sai da na ce a bar maganar tura aljanun nan, amma ya ce shi dai a tura." Alhaji Ayuba ya ce, "Shikenan ai, a bar su sai yana tare da janaba ɗin, saboda ai yana da iyali ko?" Alhaji Mudi ya ce, "Eh, bai jima da aure ba." Boka ya ce, "Kar ku damu, maganar zaɓe kai ne zaka ci ɗan majalisa, shi kuma mataimakinka, muddin kun binne jaki da mage da ransu." Cikin farin ciki suka ce, "Ai tuni tun jiya komai ya kankama an gama." Iya nan Yaya Mahmud ya buɗe idonsa yana salati ya tashi zaune saboda muryar Nura da ya ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake faɗa a ransa, yana mamakin me yasa yayi mafarki da su Alhaji Ayuba. Ko dai hakan na nuna cewa su ne manyan maƙiyansa kuma suna bin sa da sharri. "My man, ka tashi ne?" "Eh wallahi, yanzun ka shigo ne?" Nura ya ce, "Eh." Sai kuma Khadija ta ce, "Bacci kake yi? Na ce bara na jira ka saboda na zo muyi magana mai mahimmanci." Yaya Mahmud ya ce, "Ina jin ka. Allah ya sa lafiya dai." Nura ya ce, "Babu damuwa in dai muka san mafita." Yaya Mahmud ya ce, "Ina Khadija take?" Nura ya ce, "Tana tsakar gida. Bayan na zauna ta fita ta bar ni." "Oh," kawai ya ce yayi shiru. Nura ya ce, "Daga jiya zuwa yau na sha tambayoyi a ofis akan kana ina. Sauƙi na guda ka kashe layukanka da suka sani. Na ce musu baka gari, kun je wani gari kai da family naka. Za ku jima kafin ku dawo. Abin mamaki, Alhaji Mudi da su Ishaqa da Salisu da muke zargin suna ɗaukar sirrin kamfani ɗinmu suna gaya mishi yana biyan su. Ashe da gaske ne. Sai gashi sun zo min da zancen wai kar na saki jaridar da aka yi fira da Alhaji Mudi zai ci gaba da takarar ɗan majalisa. A yanzun haka an gama zaɓe, next week za a faɗi wanda ya ci. Sun buƙaci na yi hakan, za su biya ni kuɗi maƙudai."
Sai na ce musu sai na binciko jaridar saboda an buga ta. Abin mamaki wai an cire ka daga aiki a gidan TV da rediyo. Su kuma kamfani ɗinmu suna so ko ta waya ka sanar musu inda kake ko ka je, ko kuwa su baka takardar sallama. Nura ya faɗa cikin damuwa. A mamakinsa sai ya ga Yaya Mahmud na murmushi. Ya ce tabbas ina ji a jikina bani da wani babban maƙiyi a duniya da ya wuce Alhaji Mudi. Ka bar su kawai, ka ɓoye jaridar. In har na samu sauƙi ni da kaina zan fito da ita. Ina fatan ka gane. Nura ya ce to shikenan. In kuma sun bani kuɗi gaskiya ba zan karɓa ba, saboda Alhaji Mudi kuɗinsa na tsafi ne. Yaya Mahmud ya ce haka ne gaskiya. Maganar sun kore ni daga aiki da kuma sai sun yi magana da ni, ka share su kawai. Allah ya bani lafiya shine fatana. Nura ya ce amin ya Allah. Shiru ya ratsa tsakani kafin Yaya Mahmud ya ja ajiyar zuciya ya ce na yi wani mummunan mafarki wallahi a yanzu. Amma duba in malam na nan ka ce ina son ganin sa. Nura ya ce subhanallah, amma kar ka damu, mafarki ba gaskiya ba ne ai. Yaya Mahmud ya ce haka ne. Tashi yayi ya fita. Babu jimawa sai ga su sun dawo ɗakin tare da malam. Bayan sun zauna Yaya Mahmud ya musu bayanin mafarkin da yayi. Malam yayi gyaran murya haɗe da cewa dama na san insha Allahu zaka yi mafarki saboda maganin da aka shafa maka. Sannan jiya ban yi bacci ba, na yi istihara na gani. Tabbas ko ma su waye ne to ba su neman ka da alkhairi sai sharri. Abinda nake so da kai shine ka dage da addu'a babu rana babu dare. Sannan ka yi haƙuri da yin wani abu na auratayya da iyalinka sai bayan samun lafiyarka. In ka fahimta mafarkinka izina ne, kuma Ubangiji na son ka da ya nuna maka, domin babu tantama duk da kana a haka wani sharrin suke neman ƙulla maka. Allah ya kare mu daga dukkan sharri da masu sharri. Gaba ɗaya suka ce amin. Bayan malam ya sake bashi shawarwari sannan ya fita. Shi ma Nura wucewa yayi jikinsa a sanyaye. Hakan ya ba Khadija da ke zaune da Inna Yalwa suna fira jefi-jefi damar tashi ta shiga cikin ɗakin. Yana nan a zaune yana ta tunanin wace iriyar zuciya su Alhaji Mudi ke da ita. Meye laifinsa? Saboda ya nuna shi yana akan gaskiya baya zalunci shine suka tsane shi. Baccin Allah ne ya haramta zalunci. Yaya, har ka tashi daga baccin ne? Na tashi, ya faɗa a taƙaice yana miƙewa tsaye. Ya ce mu je da maganin nan na sake wanka, sai ki bani wanda ya ce a sha sau uku a rana. Da to ta amsa, ta taimaka mishi ya cire kayan jikinsa. Khadija, ki duba a wayata ki kunna Suratul Baƙara. Da to ta amsa, bayan ta kunna suka wuce toilet. Bayan sati 2, jikin Yaya Mahmud sai dai a ce alhamdulillah, amma har yanzu baya gani. Yayin da Malam da Khadija da shi kansa Yaya Mahmud ɗin sun dage da addu'a da kulawa da shi sosai. Gefe guda kuma Abba da Dadi da Yaya Kamal kullum sai sun zo duba shi. Yaya Yusuf ma ya zo ya yi kwana 2 ya koma, cike da damuwar halin da ɗan uwan shi yake ciki. Hajiya Mama Jummai, Inno da Anti haɗe da 'yan matan gidan duk sun zo sun gan shi da jiki. Kowa yabon ƙoƙarin Khadija yake yi akan kula da mai irin wannan ciwo, saboda sai an yi haƙuri an daure. Baiwar Allah har rama ta yi. Hajiya yanzu kuwa nauyin Anti da Khadija take yi. Ko da suka zo sau ɗaya suka yi magana da Khadija da ta gaishe ta ta amsa. Mama Jummai ita kanta yanzu ta yi saranda an shiryu. Ta tausaya Yaya Mahmud akan halin da yake ciki. Su Ummi har kuka sai da suka sake yi. Abba ya ce ba za a sake zuwa da kowa ba. Ɓangaren su Alhaji Mudi kuwa duniya ta dawo musu sabuwa, musamman ma Alhaji Ayuba, saboda an fidda Ibi waje an mishi aiki a kansa. Suna Egypt shi da amintaccen yaron Alhaji Ayuba. A yanzu haka sun ci zaɓe, saura rantsarwa kawai da a ba su ofis. Shagali babu kama hannun yaro, suna bushasha da fataka da kuɗi kafin a ba su ofis nasu. Anti ce tsaye a harabar gidan suna magana da Yaya Abbas, sai Abdallah tsaye a gefen su yana riƙe da Khalifa. Idan mai sauraro bai manta ba, Abdallah ƙanin Khadija da Anti ta haife su. Yaya Abbas ya ce kar ki damu, tunda ina da rai zan riƙe Abdallah, tunda ya maido shi ya ce ba zai iya ba. Cikin ƙunar rai Anti ta ce tsakanina da Jafar Allah ya isa.
Baban su Khadija kenan. Wallahi ya guji haɗuwar shi da Allah akan haƙƙin yaransa. Yanzu Abdallan zai maido ya ce ba zai iya riƙe shi ba? Ka san ko yanzu na yi ƙararsa dole a yi masa hukunci mai tsanani. Yaya Abbas ya ce, a'a, ba za a yi hakan ba, ko Alhaji Muktar bai sani ba. Na dai share kawai saboda na san wallahi wata rana sai Jafar ya yi kuka da hawayensa akan wofintar da rayuwar 'ya'yansa. Saboda haka ki share da zancen. Daga nan za mu je can inda kika mana kwatancen sai mu gano shi. Shi ma Abdallah ya ga 'yar uwarsa. Cikin farin ciki Abdallah ya ce, la zan ga Anty Khadija. Murmushi kawai anty ta yi ta ce, eh, zaka ganta. Yana ta murmushi ya ce, to. Abdallah ƙanin Khadija ne, ta bashi 2 years, yanzu 16 years gare shi. Bayan sun gama magana anty ta karɓi Khalifa su kuma suka fice. Zaune Hajiya take a falonta ta yi tagumi tana tunanin halin da Mahmud yake ciki. Kusan sati 3 kenan yana cikin wannan lalurar. A ranta tana ganin laifinta a baya na nuna wa Khadija ƙiyayya. Ashe ita ce zata mata rana? Yanzu inda ba a yi auren su ba to waye zai kula da shi tunda Khairat ta nuna bata yin sa. Sallamar Hajiya Rabi ce ta katse mata tunani. Kallonta tayi ta amsa, tamkar ta ce me kika zo yi min a gida? Sai kuma ta share kawai. Bayan sun gaisa, fuskar Hajiya babu yabo babu fallasa. Ta yi shiru tana jiran jin da me kuma Hajiya Rabi ta zo ne yau. Zuge zip ɗin handbag nata Hajiya Rabi ta yi, ta fito da leda baƙa mai ɗaure da wani abu a ciki. Ajiyewa gaban Hajiya Hakima ta yi kafin ta ce, gashi kayan saka ranar auren Khairat ne, nan da wata ɗaya za a sha biki insha Allah. Da ido kawai Hajiya Hakima take bin Hajiya Rabi da shi. A ƙasan ranta tsantsar mamaki ne a ciki. Allah ya sa alkhairi. Iya abin da Hajiya ta faɗa kenan ta miƙe ta shige cikin bedroom nata saboda kukan baƙin ciki da ke cinta. In bata yi ba, ba za ta ji daɗi ba. Taɓa baki Hajiya Rabi ta yi ta tashi ta fice daga falon. Zaune Khadija take kan katifar su sai gyangyaɗi take yi saboda bata samun isasshen lokaci sosai. Yayin da Yaya Mahmud na toilet yana wanka. Wayar Yaya Mahmud da ke gefenta ta yi ringing. Gabanta ta ji ya faɗi saboda ganin namba ɗin Hajiya ta. Rasa yaya za ta yi ma ta yi har wayar ta tsinke aka kuma wani kiran. Ba don ta so ba ta ɗaga cikin girman jiki. Hajiya ta fashe da kuka gwanin ban tausayi ta ce, Mahmud, ka ji abin da Rabi da ƴarta suka mana kuwa? Rasa me za ta ce Khadija ta yi. Kafin ta yi magana Hajiya ta ci gaba da cewa, baccin maganganun da ta gaya masu ɗaci shine kana cikin wannan lalurar za a saka bikin Khairat nan da wata ɗaya. Ka mutu ko ka rayu ba damuwarta bace ba saboda abin duniya. Wallahi Mahmud, kunyar Khadija da mamanta nake yi akan abin da na yi a baya. Ƙarar knocking ɗin ƙofar toilet da Yaya Mahmud ya yi ya saka Khadija kashe wayar kawai. Ta ijiye kan katifar da sauri ta nufi toilet ɗin. Bayan sun fito ta ce, Yaya, Hajiya ta kira kana wanka kusan sau biyu. To na ɗauka ta fara magana bana ji sosai sai na ji motsinka sai na kashe. Okay my Khadi, kira min ita to. Da to ta amsa tana ɗaukar wayar. Bayan ta shiga ta miƙa mishi ya kara a kunnensa. Sallama ya mata kafin ya ce, Hajiya, kin kira bana ji sosai amma yanzu ina jin ki. Hajiya ta shiga kora mishi bayani kamar yadda ta yi a ɗazun. Ajiyar zuciya ya saki kafin ya ce, kar ki damu Hajiya, Khadija bata riƙe ki ba, a matsayin uwa kike a gurinta. Fata na ki ja anty a jikinki ku zauna lafiya. Batun Mama Rabi ki ajiye shi gefe saboda kowa ya siyi rariya sai ta tafka mishi asarar ruwa. Bana so kina nuna mata kin damu da abin da ta aikata. Ki bar ta, ai duniya ce, kar kuma ki yanke zumunci da ita. A'a, ki bar ta ku ci gaba da zumuncin ku. Insha Allah Hajiya, sai anjima zan sake kira, Allah ya ƙara girma. Janye wayar yayi saboda jin ta kashe wayar. A hankali ya ce, Khadija. Shiru babu motsinta. Murmushi yayi ya ce, wannan halin naki na burge ni my Khadi. Saɓanin wasu matan na liƙe da miji suna bi mishi ƙwaf a al'amuran rayuwarsa. Sallamar ta ta katse mishi tunaninsa. Ya amsa haɗe da cewa, my Khadi, Hajiya na gaida ki, tunda kin gudu sai ka ce wani abu za a ce ta wayar. Tana murmushi ta ce, ina amsawa yaya. Bara na shafa maka mai ko? A'a, bani na shafa da kaina Khadija.
Me yasa baka so na maka? My Khadi, kin san malam ya ce min na guji duk abin da zai sa na shiga wani yanayi. Sha'awa, ki bani kawai. Ita dai bata wani gane me yake nufi ba. Ta jawo trolley ɗinsu ta fito da lotion ɗinsa, ta matsa kusa da shi ta saka mishi a hannunsa kafin ta zauna gefensa. A mamakinta sai ta ga yana shafawa da lalube. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.